الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا جماعة، 3 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 31 ga watan March shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 453 daga cikin jeren giyan kasusuwan karatun littafin Allu'ulu'u wal Marjan fi mattafaka alaihi Shekhan al-Bukhari wa Muslim na Muhammad Fu'ad Abdulbaki, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin kitabun tafsir, a inda Mala yake fassara mana wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. Muna ƙarƙashin fassara ayan da Allah madaukin sarki yake cewa wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'rada. A duk lokacin da mace ta lura akwai matsala na kau da kai ko rashin damuwa da ita wanda mijinta yake nunawa, to fala junaha alaihima ay yusliha bainahuma sulha. To sai Allah madaukin sarki yayi umarni gami da ba da shawara cewa ta kira sulhu, ta nemi daidaitawa da samun daidaito a tsakaninsu. Allah madaukin sarki ya faɗa haka ne saboda alherin da ke cikin sulhu, sai ce wa sulhu khair, sulhu ne kaɗai alkhairi. To sai mala ya ce wa yu'khadhu min umumi hadha al-lafzi wal ma'ana anna sulha bayna man bainahuma haqqun aw munaza'a fi jami' al-ashya, aw annahu khairun min istiqsa'i kullin minhuma ala kulli haqqihi. Mala yake cewa wa yu'khadhu min umumi hadha al-lafzi, abin da za a ɗauka a cikin gamamman wannan lafazi da Allah ya ce wa sulhu khair, sulhu shine alkhairi. To wani irin saƙo ne yake tattare kuma a cikin wannan lafazi? Mala ya ce wal ma'ana anna sulha baina man bainahuma haqqun, a duk lokacin da sulhu zai kasance tsakanin mutum biyu da kowane ɗaya yana da haƙƙi a kan ɗayan, aw munaza'a fi jami'il ashiya, ko ya zama a komi ma to suna da jayayya da musu, to yin sulhu a irin wannan annahu khairun, shi fa alkhairi da kai ka sauka daga wasu ra'ayoyi da abin da kake so, ke ki sauka daga wasu ra'ayoyi da abin da kike so domin daidaito da sulhu ya tafi. Ministiqsa'i kullum minhuma ala kulli haqqihi, sama da ce kowane ɗaya ya tsaya tsiya-tsiya shi sai an bashi dukkanin haƙƙin shi. An gano wannan? A duk lokacin da ka ga mutum ya ƙi yadda da sulhunta, ba mutumin kirki ba ne, kuma za ka ji cuta wacce take cikin zuciyar shi. Inda an samu matsala na wani irin hatsaniya ko, to dole sai an samu tanazuli. An gane? Wannan ya sauka a nan, wannan ya dan hau a can, wancan ya hau a can, wancan ya sauko a nan. Haka ake sulhu duk inda sulhu yake.
Amma daga ran da ka je kai ga abin da yake so, in ba wannan ba, to matsala na kwance, kai ba mutumin kirki ba ne. An gano wannan da kyau ku? Allah madaukin sarki taimake mu. Mala ya ce lima fihi min al-islahi wa baqa'il alifati wal insafi bi siffati samahi. Mala ya ce domin abin da ke cikin sulhu na tabbatuwan haɗin kai da kuma iya kaiwa zuwa ga juna da mu'amala ta siffan kau da kai da kuma yafe ma juna. Duk sanda aka ce sulhu, to abin da ke cikin shi kenan. Mutumin da ka ce ka ji an ce a sulhunta, so ake haɗin kai ya tafi, so ake yi a waye gari an yi ma kowa adalci gwargwadon yadda za a iya, sannan kuma a zo da siffa na kau da kai da yafe ma juna. Wannan shi yake ce sulhu. Amma ga ce komi kai ga yadda ka tsara haka zai tafi, to tambaya nan, shi ɗayan baka mai komi? Ko kuwa kai mai gida ba wani kuskuren da kake a janibin matanka? Ko ke yallaɓai ba ki da wani kuskure da kike a janibin mijinki? Ya kamata mu tsaya kowa ya nazarin wannan. Yasa wannan zai sauko ne wancan ya hau. Mala ya ce wa huwa ja'izun fi jami'il ashiya, sulhu halal ne a yi shi a kowane abu, illa iza a halla haraman aw harrama halalan. Sai fa sulhun da ya zama a cikin wannan sulhun akwai halattar da haram ko haramta halal, to wannan bai halatta ba. Duk sulhun da ya zama akwai nuku-nuku da cuwa-cuwa da yaudaran wasu, to bai halatta a tsaya a wannan sulhun ba, sai an fito da abin ƙarara, an ji shi kuma an san shi. Ina fatan mun gane. Ko ya kasance shi wanda za a yi sulhun da shi wani mai dubara ne, wani mai wayau ne, ya samu wasu ƙidahumai dolaye, kaga nan dole ne mai cuce su. To a irin wannan yanayin sai a ce ba a yi da sulhun ba, sai an samu wasu masu hankali da tunani da hangen nesa sun shiga tsakani. Jama'a kuna ganewa? To shine sai mala ya ce fa innahu la yakunu sulhan. Irin wannan sulhun da yake halattar da haram ko ya haramta halal, to bai halatta ba. Wa inna ma yakunu joran, wannan ba sulhu ba ne illa a kira shi da zalunci. An gane? Wannan ba sunan shi sulhu ba, sunan shi zalunci. Kuma duk wanda suka yi su kan sun san ba sulhu suka yi ba, sunan wani abu suka yi, zalunci da cuwa-cuwa. Kuma a irin wannan yanayin sulhun ba zai ɗore ba, saboda babu hannun Allah a cikin irin wannan zaluncin, ba inda abin zai ji. An gane wannan da kyau ku? Allah madaukin sarki taimake mu. Malai ce wa alam anna kullu hukumin min al ahkami la yatimmu wa la yakmulu illa bi wujudi muqtadihi wa intifa'i mawani'ihi. Mala yake ce mana mu fa sani, kun ga kowane irin hukunci daga cikin hukunce-hukunce, la yatimmu, wannan hukuncin bai tabbatuwa, wa la yakmulu, ko ya cika cib da cib, illa bi wujudi muqtadihi, face sai an samo abin da yake hukuntar da yiwuwan wannan abin, wantifa'i mawani'ihi, kuma duk abin da zai kawo ma abin cikas ya zama an kawo da shi. Famin zalika hadha al-hukumul kabir, daga ciki akwai wannan hukunci babba, alladhi huwa sulhu, wanda yake sulhu ne. Sulhu babba al'amari ne fa. Na gaya muku, in dai mutum mutum ne ko ba mala'ika ba, duk yanda yake da kirki da mutunci sai an yi sulhun shi wani lokaci da mutane. Kun san dalili? Saboda mutanen da kike rayuwa da su a duniya ba robot ba ne, balantana ce komi nasu iri ɗaya ne.
Akwai mutum mara fahimta kwata-kwata, akwai kuma mutum wanda aka yi shi da sanyin jiki, akwai mutum mai laƙanji, akwai mutum mai kaza. Kun gano wannan? To idan mutum ya zama yana da ci da zuci, yana da gaugawa, zai yi wahalan sha'ani. An gane? To in kuwa haka ya faru, to kuna tafiya irin wannan yanayin, kun dinga kiran sulhu tsakaninku kenan. Sau da waɗannan abubuwan za su yi ta tasowa, za su yi ta faruwa da daɗi ba daɗi, to sai an ta haƙuri ana kau da kai. An gane? To in an tashi yin sulhun, to dole sai an nemo abin da yake hukunta akwai ma matsalan tukuna da za a yi sulhun. Don akwai kes ɗin da ba ma matsalar, kawai ƙirƙiranta aka yi. An gane? Ba mata. Sannan a nemo abin da zai zama mawane na sulhun, a kau da shi ya zama babu. Abin da ke hana sulhu shine, shin akwai wanda za a cuta a cikin sulhu? Akwai wata haram da ake neman ta zama halal, ko halal da ake neman a haramta, ko ana son a yi wani dabara, ko a yi mai wayo, ko ya zama sakare. Duk da irin wannan, dole sai an lura da su, an kau da duk irin waɗannan abubuwan. Da shi ne malai ce a cikin sulhu sai ba an tsaya an kalli waɗannan ababe duka. Kai amma ba daidai ba, ito raba biyu, ya fa rabi za a ma rabi. Kiya maki ba daidai ba, eh to raba biyu, ya fa rabi, sai a nemo maki rabi. Kaga duk waɗannan abubuwan da haka za a daidaita. Amma ni dole sai an man duka, a to rayuwa zai wahala. Tunda dai duk mutanen da ke duniyan nan ba irin zuciyanka suke da shi ba. Kowa da fahimtan shi, kowa da yadda ya gane, kowa da yadda yake kaza. In ga ce wai dole kowa ya irin yadda kake so ko, to na lura baka mutane ba su ma san yadda ake rayuwa a duniya ba. Kamata yi kawai su halarci mutanensu da kansu, ko kuma su yarbe bisa sa mata batar kawai shi kenan, yadda suke so kawai ta yi. Amma cin da 'yan adam ne su, to Allah ya kyauta. Ya ka zo ka ji duk wanda ka ji an ce a zo a yi sulhu ko, to in yana da wannan sankara da muke magana, sulhu da shi zai wahala. An gane? Ka dinga wahala da su kenan. Allah ya kyauta. Malai ce fa zakara ta'ala al-muqtada li zalika wa nabbaha ala annahu khairun. To sai Allah madaukin sarki ya ambaci abin da yake hukuntar da sulhu, sannan kuma ya ce sulhun nan fa alkhairi ne. Wal khairu kullu aqilin yatlubuhu. Malai ya ce duk mai hankali to yana neman alkhairi, kuma Allah ya ce sulhu alkhairi ne. In dai mutum mai hankali ne, shi ba mahaukaci ba, na tsatse ne ba ruɗaɗɗe ba, wanda ya san ya kamata, ba sha-sha-sha ba ne, to yana neman duk inda alheri yake. To sulhu alkhairi ne. Ta hanyar yadda da sulhu ne ake gane hankalin mahankalci. Ta hanyar watsi da sulhu ne ake gane mutum garho matsi ne, sha-sha-sha ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Shi yasa shi sulhu dukkanin mai hankali ya tulubuhu, yana neman shi. In ga mutum ya ƙi yadda da sulhu ko, akwai rashin gaskiya tare da shi. An gane? Akwai wani rashin gaskiya a kwance a ƙasa. Amma ita matsalar rashin gaskiya, ko an bibbinne ta, ko mun daren daɗewa sai ta tsoro. An gane wannan da kyau ko? Ƙarya kamar wani iri ne da aka zuba a cikin ƙasa. Kaga aka binne shi aka tafi, ba za ka gani ba. Ana an binne, an ɗauka an ci bilis. Ruwan sama na sauka sai me? Sai tsoro. To duk mutumin da ya ƙi yarda da sulhu, akwai wani abu ne, wallahi akwai. Amma komin daren daɗewa zai yi tsoro. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Mala ya ce wa yarghabu fihi, kuma za ga yana kwaɗayin sulhun. Fa in kana ma'a zalika faqad amara Allahu bihi wa hassa alaihi. To tare da kuma hankali na son sulhu, kuma gashi Allah madaukin sarki ma dai a wani hannu ya yi umarni da a yi sulhun, kuma ya kwaɗaitar da cewa jama'a su tsaya a yi sulhun. To a nan ne izdadal mu'min talaban lahu, mutumin da yake mumini Sai ya ƙara zabara wajen neman sulhu, wa ragabatan fihi, da ƙoƙarin kwaɗayi da zakwaɗin shi. Kun gane? Hankalin mahankalta na son sulhu, sai kuma gashi ma Allah ya ce a yi. An gane? To shi yasa muminai sai abin sai ya ƙara shiga cikin ransu. Yasa an kai mumini ne, kana jin an kaɗa kugen sulhu, ka ansa. An gane? Ka ansa. Amma an gama ta ya ce a wanganan sulhu ni ina an gama, to ƙarya yake, ko dai bai da hankali, kuna ganin shi cikin riga. Mun gano wannan da kyau ko? Ko kuma akwai wasu cuta da ƙarya da ha'inci da ke binne a ƙasa, bai san a haƙo. Ina fatan mun gane da akwai wannan. Allah madaukin sarki ya samu dace. Wa zakaral mani abi qawlihi, to sai Allah madaukin sarki ya ambaci abin da ke kawo masu sulhu cikas, mai ke sa wasu ba sa son a yi sulhu da su. Eh, me yasa an yi sulhu daga baya sai su tayar da sulhun su ɓata shi? To sai Allah ya ambaci kansan da ke cikin zuciyarsu da ke hana wannan sulhun tafiya, ya ce wa uhdiratil anfusu shuh, sai dai an ƙawata ma zuciya ƙoro, ay jubilatin nufus ala shuh. Wannan cutar ne Allah maɗaukin sarki ya cire wa mutanen Madina, ya ce wa man yoka shuhha nafsihi, duk wanda aka cire mai san kan shi, duk wanda kaga yana da san kai shi dai shi dai ko, to yana fama da cutan da ba zai iya zama da jama'a ba. Ko ya zauna ko za ga bai da natsuwa. Cuta ce a cikin zuciya, kamar munafinci take. Kaga munafinci wani department ne mai zaman kanshi ko, to haka a shuhu shi ke sa mutum ya zama marowaci, mai ƙoro, mai son kowane alheri ya zo gare shi, bai yadda da kowa ya samu kowane irin nau'i na alheri da ci gaba ba. A shuhu ne, an gane. Kuma kada masu son cuta da damfara su makale a jikin wannan cuta. Ka gani ko? Yanzu waɗannan da ba su son mu samu alheri, ka ji abin da ke tada su. Ai wannan cuta za ku yi, rashin gaskiya ne. Hana ku shine taimakon ku. An gano wannan da kyau ku? A hana ku wannan abin shine an me? An taimake ku. Allah ya sa mu dace. Mala ya ce wa huwa adamun ragabati fi bazli ma alal insan. Abin da yake ce ma ashoh shine abin da yake kan ɗan adam ko ya mallaka ko wani abu ya ƙoƙarin tattarewa ya ƙi yalwata shi ga al'umma don su mora. Wal hirsu alal haqqin lazi lahu, kuma idan yana da wani haƙƙi to yana da kwaɗayi tsiya tsiya siya tattare wannan haƙƙi nashi. An gane? Ba zai taimaka ba, ba zai yi tanazuli ba, ba zai yi ƙa'a, shi ba ruwan shi kawai, haƙƙin shi ne dole a bashi. To wannan yana da wannan cuta na ashoh. Ma'ala ya ce fannufus majbula ala zalika taba'an. Kaga rayuwar ɗan adam da zuciya to an gine ta akan wannan ne. Ma'ala ya ce fayan bagi lakum an tahrisu ala qala'i hadhal khuluq da addane. Ƙoƙari za ku yi wajen tumɓike wannan ɗabi'a wanda yake dane, ɗabi'a ne wanda yake ƙasƙantacce, min nufusikum, daga cikin zuciyarku. Wa tastabdilu bihi ziddahu, sai ku yi ƙoƙarin canza wannan mummunan ɗabi'a da kishiyan shi, wahiyar samaha, shine kau da kai da yafiya. Duk mutumin da bai da yafiya, na rantsi da Alkur'ani, ba mutumin kirki ba ne, kowaye. An gano wannan? Shi yasa Qur'ani ya ce ma annabi ya gaya ma Abubakar da duk wani musulmi, fal ya'fu wal yasfahu, ku yi afuwa kuma ku kau da kai, ku yafi, ya wuce. Sai Allah ya ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum.
Ko ba ku san Allah ya gafarta muku ne? Jama'a mun gano wannan? Ba ku san Allah ya gafarta muku ne? Allah maɗaukin sarki ya kyauta. To shine sai ya ce wa huwa bazalul haqqil lazi alaik wal iktina'i bi ba'd al haqqil ladhi laka. Ka ba da wani haƙƙin wani ya amfana, kai kuma naka ɗan kaɗan ɗin da ya ragowa ka riƙe shi kawai ka ce babu komi. To duk mutumin da yake da wannan za ga ya nasara a rayuwa. Amma waɗanda suke da cutan ashohu a cikin ransu, su za su riƙa cewa wane wawa ne, wane bai san kaza ba, wane bai san kaza ba. Cuta ne a zuciyan wancan, kai kuma a zuciyanka ba wannan cutar. Shi yasa abin da bai taka kara karya ba sai ga mutane duk sun kiɗime game da shi, kai kuma sai ga abin gaba ɗaya ma bai dame ka ba. To ba abin da zai cire maka wannan cutar sai matsan irin waɗannan nasoshin. Duk wani abu in dai na duniyan nan ne, Allah kar ka yadda ya shiga gabanka, kar ka yadda. An gano wannan? Ana neman wani saukar a kanka, za ka ce ba matsala zan sauka, rage ka za ka ce ba matsala zan rage. Amma in ka san saukanka da ragewanka zai haifar da ɓanna, to bai halatta a wannan sulhun ba. An gano wannan da kyau ku? Kuna nan ma kenan kun rirriƙe, amma ana ɓula jakan ta ƙasa. To ina ga kuma dama ba ku, me zai faru? Ƙarshen ta wani mayan mai da jakan gidan shi. An gano wannan? Misali kai ne a sto, kai ne sto kifa, kana kukkulawa, gafiya za ta zo ta ɗibi gyaɗa ta sheka a guji. To ran da aka ce ka daina zuwa sto ɗin gadi da sauran tsaro da kulawa, wata na za a waye gari buhun gyaɗan ma duka burgu ya kai gidan shi, sai yadda zai da shi. An gane? A za a ce to kaga in kana son a daidaita a yi kaza, to wannan wajen ka bar shi. Ok, to sarkin ɓarayi zai sace kayan kenan. To wannan ba sulhu sunan shi ba, sunan shi taimaka ma ɓanna. Ita ɓanna ana riƙe hannun maɓannaci ne a ce bari. To ai baka da haƙƙin hana ɓanna, wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka? Kai waye baka haƙƙin yin ɓannan? Waye baka? Ina aka rubuta an baka haƙƙin ka je ka yi? Duk ba hasashe ba ne. Allah madaukin sarki ya kyauta. Mala ya ce famata wa faƙal insan li hazal khuluq hasan. Duk lokacin da famata wa fiƙal insan, duk lokacin da Allah ya ma ɗan adam gamdakatar li hazal khuluqil hasan, ga wannan kyakkyawan ɗabi'a, sahala hina izin alaihi sulh. To a irin wannan yanayi sulhu zai yi sauƙi da shi, baina huwa baina khasmihi wa mu'amalihi, tsakanin shi da wanda suke rigima ko abokin mu'amalan shi. Yana zama baka da asho, magana ya ƙare. Yana daga cikin alama mutum yana da cutan ashohu a cikin shi shine tuna abin da ya wuce. An gane? Duk abin da ya wuce kaka tuno shi duka, in dai an taka an wuce ko ya wuce kawai, shine falyafu wal yasfahu. Sai ce ko Allah bai san ba ku Allah ya gafarta maka. In ba haka ba laifuffukan da kai dukan aka je lahira aka ce za a yi maka lissafin shi, ya za ka yi? Allah shi kyauta. Mala ya ce wata sahalata tariqi lil wusuli ila al matlub, kuma Allah madaukin sarki zai sauwaƙa wa mutum hanya ya kai duk abin da yake nema in dai ya kashe wannan ƙoro a ran shi. Inda ƙoro a ranka ko duk abin da ka nema ba za ka same shi ba, duka za ka yi ta dawurwura waje ɗaya ne. Ya kamata zuwa yanzu ka wuce wuri kaza, amma wannan ƙoro da ke cikin zuciyanka zai tsaye da kai wannan wurin ka kasa wucewa. Allah ya raba mu da wannan fitina. Bi khilafi man lam yajtahid fi izalati shahha Min nafsihi. In ka gwada wancan da ya kau da wannan shuh ɗin da wanda bai kauda ta ba, za ga wancan gaba-gaba yake, kullum ƙara haɓaka yake yi. Shi ko wanda ya sa a shuh, to kullum baya yake ci. Fa innahu ya asiru alaihi sulha wal muwafaqa. Irin wannan ba zai yadda da sulhu, ballantana a daidaita, ballantana ya samu ci gaba da kwanciyar hankali. Annahu la yardihi illa jami'i malihi. Misali, in maganan kuɗi ne, inda jama'a suke da cuta kenan tare da su. Daga ran da ka ɗauki kuɗi ka ba dukiya daraja irin na imani, to daga lokacin ka mutu murus. Imani ne bai ɗaukar ragi ko sassauci, amma dukiya da mulki da kowane irin yanayi na rayuwa yana ɗaukan wannan. Haƙƙinka ne kana kallo ka saki mafi yawa in kuɗi ne, saboda wani ɗan kaɗan ya samu don ka samu daidaito da ɗan uwanka. To akwai matsala ne mutumin da zai iya ɗaukan irin wannan, kaga ya aiki da shi bai damu ba ko mai yiwa ƙarfin imanin shi ya kai gejin da dukiya da waɗannan abubuwan san ma ba su ne a gaban shi ba. Ya fahimce su abin biyan buƙata ne na wannan rayuwar. An gano wannan, ba su ne kayan tattali ba. Shi yasa sanda Allah ya saukar da maganan taknizuz zahabi wal fidda, Sayyidina Umar da ya tambayi annabi, sai annabi ya ce mutum ya samu kalban shakiran wa lisanan zakira wa zawjatan ta'ina ahadukum ala amril akhirah. Duk da dukiya alkhairi ne, amma bai kawo shi a wurin ba. Amma da abin da yake so ko ya duba ya ga asusun ajiyan shi yana da miliyan kaza. A'a, ni har yau na kasa gane wayan kuɗi na cikin asusu. Kai kana da buƙata, addinin ka na da buƙata, me amfanin ka, me amfanin su? Aljannan nan Allah ya ce ba za ku shige ta ba, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Abin da kake so yana damun ka, sai ka ba da shi. Shine muƙabilin. In baka ba da shi ba ko kana da matsala. Abubuwa guda uku su ne Allah yake marmaza ya jarabci mutum da shi, yana cin jaraba zai ba shi aljanna. Abu na farko mafi wahala shine Allah ya ce na son dukiyanka. Mun gano wannan? Shine matakin farko da shi ake fara jaraba ka. Kana felin ko sauran ma ba za ya maka ba, ka kai ƙasa. In ka ci wannan sai ka ɗauka ya wuce ko, to zan tsallake na tsakiya, barin je na ƙarshe. Kana cin na tsakiya sai Allah ya ce ranka yake so. Kana daurewa ka ci biyun ka ba da wannan ko, shi na magana ya ƙare. Shi za ke ganin duk in Allah zai yi magana sai ce jahidu bi amwalikum, sannan ya ce me? Wa anfusikum. Mun gane, inna Allah ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Daga ran da kai da kuɗi suka rufe maka ido ko, sai ka wulaƙanta a duniyan nan. Wallahi kar kuɗi ko su ana amfani da su ne a cimma manufan lahira, ba su ne target ba. Daga ran da ya zama su ne target ɗinka ko, ka gama, alaman baka da rabo a lahira ne. Mun gano wannan? Kuma kalli haɗarin da Allah ce lan fau fau, an gama ne fa. Kaman Allah ne ce maka har abada lan tanalul bir. Me ya albir? Ita ce aljanna, ba za ka same ta ba. Albir shine aiki na ƙwarai, albir shine husnul khuluq, ya da faɗin ma'ana. To ba za ka samu ba hatta tunfiqu mimma tuhibbun, abin da ka fi so. Jama'a mun gane? Amma an kana da ashahu ko, to an samu matsala. Wannan jarabawan ka faɗi, wala ka faɗi. Kaga mutum yana ƙinƙini, anya ba da anya, ka shiga matsala. Daga da aka yi haka ka kau da kai ko, Allah ya gama ɗaukaka ka ne a lahira. Allah madaukin sarki ya samu dace. Shine sai Mala yake cewa fa innahu ya'siru alaihi sul wal muwafaqa li'annahu la yardihi illa jami'i malihi wala yarda an yu'addi ma alaihi. Kuma mutum yana da irin wannan cutan ko abin da ke kanka baka iya ba da shi. Mun gane? Kana ƙoro kai naka ka riƙe, na jama'a da ke kanka baka iya ba su. Mun gane? Shi yasa idan mutum ya zama marowaci bai iya kaza, sai ƙarshe sai tashi sai zama hakan shi ma sai yi mugunta. A waye gari abin da za ka yi ka samu ɗaukaka da daraja na nan gaba ma ba ka iya yi. Ka zama lukudi kenan. Kana wuce nan ko wanda yake haƙƙi ne su more ka ko su amfana, su ma sai wannan abin ya taɓa su. To kaga ka zama zumbuli kenan, shine kakan marowata. Kun gano wannan? Ina jama'a musamman muke ciki. Fa in kana khasmuhu mithlahu, idan abokin husuman ka yanda kake da irin wannan mugun hali da wancan cuta na ashuhu, shi ma haka yake, to ishtaddal amr, al'amari sai ya ƙara tsanani, ya ƙara tsananta, ya ƙara cuɗewa, gyaran shi kuma ya wahala. Saboda da kai da shi duk tafiyan kuɗa. Ta jama'a mu lalaba duk wanda yake da irin wannan ko wallahi marmaza ya cire shi. Ya marmaza, ila mamakin rayuwan ba ta daɗe ba. Kai ne kake ganin ka da lafiya, kana da kaza, ita ba lissafin mutuwa da wannan. Za ga mutumin da ya shekara da shekaru bai da lafiya yana kwance, masu lafiyar su ta mutuwa suna barin shi. Allah ya kyauta. Sun maƙala wa in tuhsinu wa tattaku. Allah ce idan kuka kyautata kuma kuka ji tsoron Allah, ay tuhsinu fi ibadatil khaliqi, ko kyautata wajen bautan Allah mahalici, bi an ya'budu al-abdu rabbahu ka annahu yarahu. Misali bawa ya bauta ma ubangijin shi kamar yana ganin shi, fa in lam yakun yarahu fa innahu yara. In kai baka ganin Allah, shi Allah yana ganin ka. Wa tuhsinu ila al-makhluqina, kuma ko kyautata ma bayi yan uwanku a wajen mu'amala da abubuwan da muka ambata a baya, bi jami'i turuqil ihsan, kuka bi duk wasu hanyoyi na kyautatawa, min naf'in bimalin, dukiyan da kuka samu naku ne ku bar jama'a su amfana da su, aw ilmin, ko ilimin da Allah ya muku baiwa, aw jahin, ko wata daraja da mutunci, aw ghairu zalik, ko wani abin da ba wannan ba. Wa tattaqullaha, kuka ji tsoron Allah, bi fi'il jami'il ma'amurat, ta hanyar aiki da duk wani abu da aka umarce ku, wa tarku jami'al mahdurat, kuma kuka bar duk wani abin da aka haramta muku, aw tuhsinu bi fi'il ma'mur, ko kuka kyautata wajen bin abin da aka umarce ku, wa tattaku, ko ji tsoron Allah, bi tarkil mahzur, ta hanyar barin haramun, fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Allah madaukin sarki zai ba da labarin duk abin da kuka yi. Faqad ahata bihi ilman wa khairan wa khabaran. Allah ya san abin kuma zai iya ba da labarin shi keke da keke, bi zahirihi wa batinihi, ciki da wajen shi. Fa yahfazuhu lakum, Allah madaukin sarki zai kiyaye muku wannan abu, wa yujazikum alaihi atammal jaza, kuma Allah madaukin sarki zai ba ku lada, cikakken ba da lada akan wannan al'amarin. Kaga kenan duk wanda yake neman wannan sai ya tsaya akan abin da Allah yake so ko sai ya yi abin da Allah yake son. Amma daga lokacin da mutum bai fahimci wannan ba, bai yi abin da Allah ya ce ya yin ba, to zai ta wahala, ya ta kai da komowa, yana kararan ba a waje guda, bai cimma inda yake son ya ce ba. Allah ya kyauta. Mala ya ce hadisi ibn Abbasin an Sa'id ibn Jubairin kala, wannan hadisi hadisin Ibn Abbas ne wanda Sa'id dan Jubair ya ruwaito, ya ce Ayatun ikhtalafat fiha ahlul Kufa, ikhtalafa fiha ahlul Kufa. Yace aya ce, in ji Sa'id ɗan Jubair, mutanen Kufa suka yi saɓani game da ita. Farhaltu fiha ila Ibn Abbasin, ya ce kan wannan aya ne tattaki na tafi takanas har zuwa wajen Ibn Abbas. Fasa'altuhu anha, sai na tambaye shi game da wannan ayan domin in ji fashin baki. Faƙala, sai ya ce nazarar hazil aya, ayan nan ta sauka, wa mai yaqtul mu'minan muta'ammidan, duk wanda ya sake ya kashe wani mumini da gangar, fajaza'uhu jahannam, wannan mutum sakamakon shi jahannama ne. Hiya akhiru ma nazal. Ibn Abbas ya ce ita ce ƙarshen ayan da ta sauka, ko tana daga cikin ƙarshe-ƙarshen ayoyin da suka sauka. Wa ma nasakhaha shay'un, ba abin da ya share ta. Gane wannan? Ba abin da ya shafe ta. Shi za jama'a, haɗarin da ke cikin kisan kai yana da yawa fa wallahi. Wani yana ganin ai akwai wasu ayoyin da suke wasu maganganun, akwai mana dama an ce ma babu ne, amma ka yi hankali. Kisan kai mumini da gangar, Ibn Abbas su da suke nan suka haddace Qur'anin tun a zamanin Annabi, Annabi ne malamin su mai masu tafsiri da bayani. Kaja ce ita ce ƙarshe-ƙarshen awon da ta saka sauka. Wani hadisi akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ne fitar da shi a littafi na 65, kitabu tafsir, a babi na huɗu, a sura na huɗu, Suratun Nisa, a babi na 16, babu wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam. Mun gane, karkai da duk bala'i saboda fushi ko siyasa ko gogoriyan neman kuɗi da kasuwanci ko fushi da damuwa iza kashe mutum. Mun gane, da yadda zuciyanka ta ɓaci ko ka liƙa lissafa abin da za ka faɗa da kuma abin da za ka aikata. In ba haka ba za su iya kai ka zuwa ga damuwa da dana sani na dindindin. Allah ya raba mu da fitina. Hadisu ibn Abbasin qala qala Ibnu Abza, Ibn Abza ya ce su'ila Ibn Abbasin an qaulihi ta'ala, an tambayi Ibn Abbas dangane da faɗin Allah madaukakin sarki, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha. Ala gafarta malam, menene ma'anan ayan da Allah yake cewa duk wanda ya kashe mumini da gangar to wannan sakamakon shi jahannama ne, kuma in ya shiga zai zauna dindindin? Wa qawluhu, da kuma faɗin Allah madaukin sarki da yake cewa wala taqtulun nafsal lati wala yaqtuluna nafsal lati harrama Allahu illa bil haqq. Su muminan ƙwarai ba sa kashe rai wacce Allah madaukakin sarki ya hana kashe ta sai da haƙƙi. Hatta balaga illa man taba wa amana. Shi mai jamma Ibn Abbasin ayar har sai da ya tike zuwa ga illa man taba wa amana. Fasa'altuhu, ya ce sai na tambaye shi, faƙala, ya ce lamma nazalat qala ahlu Makka, ya ce yayin da wannan aya ta sauka mutanen Makka suka ce kada adalna billah wa qad qatalna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wa atayna al-fawahish fa anzalallah. Yace asalin ayan ma mutane sun kasa fahimtar ta ne. Sanda Allah ya saukar wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, ai daga cikin sahabbai akwai mutanen Makka, haka kuma su wane ne daga cikin mutanen Madina ko mutanen Makka suka kashe muminai a Badar da Uhud da sauransu? Su waye? Ba mutanen Makka ba? Eh, to kuma ga aya ta ce duk wanda ya kashe mumin dan jahannama ne. Hankalin mutanen Makka ga su muminai sai tashi. To sanda Allah ya saukar da wannan ayan na biyu, Kun gano wannan da kyau ko? Cewa illa man taba wa amana kaza kaza kaza. Ya ce hakika Allah madaukin sarki yi mana adalci. Hakika mun yi kisan kai, kuma sun haramta abin da Allah ba bisa haƙƙi suka yi kisan kan ba, sannan sun yi alfasha iri-iri. Ku gano wannan da kyau ko? To kaga ita wannan ayar ba fa tana sassauta wancan ayan ba ne. Kun gane, ta zo te maganin wata ƙadiyya ce wanda akwai rashin fahimta. Cin da kun tuba kun musulunta, wancan ya wuce. An gano wannan da kyau ko? Domin al'islamu ya jibbu ma qablahu. Amma kai yanzu musulmi ne, kawai sai iskanci ya sa ka je ka kashe mutum musulmi, to matsala na nan a kwance a ƙasa a kanka. Al'umma na kun fahimci wannan? Kun riga kun shiga matsala matsala ta gaske, wanda sai kuma Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Fa'anzalallahu illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, ya ce duk wanda ya tuba yi imani, ma'ana ya musulunta ya bar wancan ɓannan ya komo daga baya aiki na ƙwarai, ila ƙaulihi ghafurur rahima. Kun gane? To kaga kenan yanzu ayar ba tana yi ne ga wanda yanzu kawai zai ɗaga makami ya bi mutane ta kashewa ba, ba da shi take yi ba. Tana yi ne ga wanda sun yi a baya ba san hukunci ba kuma suna kafirai. Amma yanzu musulmi ne, saboda kawai harkar siyasa ko wani ya samu wani matsayi da ɗaukaka, yana jin haushi, ran shi ya yi zafi, sai ce a je a kashe mashi wani don neman abin duniya. Allah shi kyauta. Wani hadisi akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari fitar da shi a littafi na 65, kitabut tafsir, ƙarƙashin tafsirin a sura ta 25, suratul Furqan, a babi na uku, babu yudha'afu lahul azab yawmal qiyama. Azaban da za a yi mai wannan aiki ninkin ba ninkin ba ninki ne. An gane? Ninkin ma ya yi yawa. Dole ne kawai ya gane abin da yake ba daidai ba ne, marmaza ya san na yi. Amma in dai ka taba kashe mutum, to Allah ya kyauta. Wallahi malam, ni ban san wani nassi da za ka tsira ba, ban san shi ba. In akwai kila ni kila karatu na bai kai ba. Allah ya kyauta. To ayan Allah ya cewa wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, duk wanda ya kashe mumini da gangar, fajaza'uhu jahannama, wannan makoman wannan mutum jahannama ne, khalidan fiha, in ya shiga zai dawoma dindindin, wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi, wala anahu, kuma ya tsine mai albarka, wa addalahu azaban azima, kuma ya mai tattali, babban tattali na azaba babba. Sababu nuzuliha, mala ya ce sababin saukan wannan aya, anna Muqayyis bin Subaba wajada akhahu Hisham bin Subaba qatilan fi Banin Najjar. Muqayyis ɗan Subaba ne ya ga ɗan uwan shi mai suna Hishamu ɗan Subaba an kashe shi a unguwan Banin Najjar. Mun gano wannan da kyau ko? Kawai wasu sun zo sun bi sun murƙushe shi. Wa kana musliman, kuma shi musulmi ne. Fata Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa zakara zalika lahu. Sai je sai gaya ma annabi abin da ya faru. Kun gane, shugaba kenan. In amma ba daidai ba sai ka je ka gaya mai. Amma shugaba ne zai ma ba daidai ba ka je gaya mai, shi ma yana jin tsoron wanda ya ba daidan ba. Shugaba ne? Eh, wannan shugaba ne ko talasuru. Za a yi ma ba daidai ba ka da inda ka yi ƙara. So don ka kai ƙara, to shi shugaban ma ka ja mai bala'i. So da yana jin tsoron masu laifin. Ya zo ne ya kamata a kira shi shugaba ko ya kira kan shi shugaba? Eh, a waye gari ga laifi ƙarara, binciken ma laifin ba ka iya ballanta na ka bi ka hukunta ka kwatan ma mai haƙƙi haƙƙin shi. Amma ba matsala, sai an haɗa lahira jiki magayi.
An gano wannan da kyau ku? Kafin kuma hannunmu ya kai kan mutum. An gane? To a lokacin ne shari'a za ta yi aikinta. Don wanda yake gani ya kai wani matsayi, lokacin ne za a kamo rigan shi a da shi baya, sai a hukunta shi. An gano wannan da kyau ku? Wallahi malam, kamar yadda gwamna Nasir Ahmad El-Rufa'i ne ya faɗa, ya ce ya rantse da Allah, billahi lazi la ilaha illa huwa, waɗanda suka tada rikicin jihar Kaduna wannan da aka yi, wallahi sai ya hukunta su. Sannan ya ce me, waɗanda suka yi na baya ma sai an koma an kamo waɗanda ba hukunta su ba, wallahi sai ya hukunta su. Mun gane? Ba ma fa wanda aka yi yanzu ba, na bayan ma sai ya hukunta su. Ina fatan mun gane. Ya ce ba zai ta kashe mutane a kawai yana tafiya sulululu a banza ba. Kuma ya ce masu yi da masu ƙoƙarin tunzura mutane a wajen wa'azozi ne, ko masu tunzura su a harkan siyasa ne, ko harkan tattali ne, ko ya fadda gaba da ƙiyayya ne cikin mutane, ce wallahi sai ya hukunta su. Ba zai taba barin wannan ba, ya rantse da Alkur'ani. An gane wannan da kyau ku? Duk waɗannan abubuwan da aka kawo kaɗan kaɗan za mu riƙa jefa muku shi cikin bayanai. Kun san dalili? Domin jama'a su fahimci inda aka sa ma gaba. Ana neman yanzu a samar da zaman lafiya da daidaito na ƙarshe ne, al'umma su zauna lafiya ba tare da matsala ba. In wannan ya samu, komi ma zai biyu baya. An gane wannan? To shugaba kenan. Jama'a kuna gane wannan? Shugaba kenan da ya kamata ya san ciwon jama'an shi kuma ya ƙoƙarin kare su, domin ba don komi ba sai don hatta su kansu waɗannan mutanen da ake ta fitina a wurinsu, in aka yi maganin wannan fitinan su ma za su zauna lafiya. Wala za su zauna lafiya, domin suna ta ƙirƙiro ma kansu maƙiya ne daban-daban a wajaje daban-daban. Kun gane? Yanzu bari in buga muku misali, duk da cewa ana ƙoƙarin wannan abin a kwantar da ita. Yanzu ana haihuwan yaro a ƙasan Hausa, yana tasowa ya girma, in ka tambaye shi waye babban maƙiyinka, wa zai ce? Eh, baka tafe zai ce. Bai san me ya faru ba. Yau da an hukunta wanda suke wancan rikicin na baya, duk Bahaushe inda yake zai ji me sauƙi a ran shi da sanyi. Amma yanzu ba a yi ba, an wuce ne kawai, an yi wani ɗan cuwa-cuwa an wuce. To wannan abin ana ta gadar ma yara da ƙiyayya da gaba, ƙiyayya da gaba. Fulani haka haka, matafiya, duk wannan shawarwari a Sheikh Almanar duk ya kawo waɗannan abubuwa, ya kawo waɗannan ababen ko abubuwa ne da mu ya kamata mu ya haɗa ma jama'a hankalinsu ya kwanta. Ma kana kwance baka zaune lafiya. Yasa yake cewa za a ɗibo lauyoyi a ɗauke su aiki guda 50 saboda wannan aikin, kuma kafin nan ma za a shigo da lauyoyi daga waje. Saboda ya ce su za su iyakan nasu aikin a gwamnati. Ya ce in an rabu da su an sake su, wannan kuma alƙalai ne. Ka san matsalan wannan gwamnati kenan, sai ta tattaro sai alƙalai sai su ce ku tsere. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To sai ya ce wa kana musliman fata Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa zakara zalika lahu. Wannan sai yasa ya je gaya ma annabi. Fa arsala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama rasulan min Bani Fihir. Sai annabi ya aiki ɗan saƙo daga Banu Fihir. Fa qala lahu, ya ce iti Banin Najjar, ka je ka samu ƙabilan Banu Najjar, fa qar'ihim minni salam, ka je ka karanta masa sallama daga gare ni, ina gaishe su. Wa qul lahum, ka ce masu, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya amurukum in alimtum qatila Hishamin. Annabi yana umurtan ku, doka ne, duk wanda daga cikinku ya san wanda ya kashe Hisham, fadfa'uhu ila Muqayyis bin Subaba, To ya ba da shi gawa Muƙayyis ɗan Sababa dan ai mai kisasi, a tsaye da haddi. Wa in lam ta'lamu lahu qatilan, in ba ku san wanda ya kashe shi ba, farfawo ilaihi diyyatahu, to ku ba da diyyan dan uwan shi gare shi. Fa ablagahum Fihiri zalika, wancan ɗan ƙabilan Fihiri ya je kai saƙo. Faƙalu, suka ce, wallahi ma na'lamu lahu qatilan, suka ce wallahi su ba san wanda ya wannan kisan ba, walakin na nuti diyatahu, suka ce domin a zauna lafiya za su ba da diyya. Fa mi'atun min al-ibili, sai suka ɗauki raƙuma guda 100 suka ba da a matsayin diyya. Sun man sarrafa raji'ina ilal Madina, sannan suka juyo za su dawo Madina. Fata shaitanu Muqayyis bin Subaba, sai shaiɗan, kun gane, sau su suna unguwansu ne can, sun kawo sun tafi. Sai shaiɗan ya zo wajen Subaba, wajen Muqayyis ɗan Subaba, faƙala, ya ce mashi, taqabulu diyyata akhika, yanzu diyyan ɗan uwanka za ka karɓa? Fa yakunu alayka sabbatan ma baqita, ai ta zagin ka har ƙarshen rayuwanka, ai ta cin mutuncin ka cewa ka yarda da kuɗi akan jinin ɗan uwanka. Uqtulul ladhi ma'aka makana akhika, wannan da ya kawo diyan ka kashe shi wajen ɗan uwanka, kai jarunta kawai. Wafdal bidiyya, sannan kaga diyan ta zama maka riban kafa, ka kada su kawai ke tafiyanka. Faramal Fihiri bi hajarin, ya ɗauki ƙaton dutse ya kwala ma wannan Fihirin, shi ba jakadan Annabi ne kawai. Fashe daka ra'asau, nan da ne ya ɓara kan shi biyu. Don aka ɓara kan shi biya suna abin da zai yi. Sun marake ba'iran minha, ya haye ɗaya daga cikin raƙuman da aka kawo mai diya. Wasaƙa baqiyatuha raji'an ila Makka, ya kada sauran 99 ya koma Maka. Duk wanda ya koma Maka a wancan lokacin me yayi kenan? Rada yayi. Fa nazarar hazil aya, shine wannan ayan ta sauka. Summa ahdara an-nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi sallama damuhu yawm al-fatih, da aka zo fatuhu Makka aka kamo shi. Aga aikin banza kenan, batan bakatantan. Yanzu riban me ka samu da kai kisan kai? Eh, riban nawa ka samu? Yau gashi ka shigo hannu. Kun gane, an kamo shi a gaban Annabi. To barka ji shugaba, sai Annabi ya zubar da jinin shi. Faƙutila, nan da na kashe shi. Rawahu Abu Salihin an Ibn Abbasin wa fi qawlihi mu'tamidan qawlani. Amma da ya ce wanda ya kisan kai mu'tamidan, muta'ammidan, da gangar, to malamai sun yi maganganu biyu. Ahaduhuma muta'ammidan li ajli annahu mu'min, saboda wanda aka kashe mumini ne, to duk yanda ka kashe shi ko, to sunan wannan kisan kisan ganganci. Kun ji ko? Me yasa aka ce muta'ammidan? Bi sababi annahu, bi kaunihi annahu mu'mina. Duk yanda ka kashe mutum in dai musulmi ne, to kai ganganci. Qalahu Sa'id ibn Jubair. Ala da wannan ne nake tausaya ma direbobi. Kawai ka ɗauki mota kai ta zuga ga gudu, ka je ka ɓarar da mutane duk su mutu. Haka siddan mutlaqan musulmi ya mutu a motar. Ya za ka yi da wannan musiba? Wanda kai ka san wannan gudun ya wuce kima kuma kake yi. Kai ka san tayoyinka ba su da lafiya, motan ba ta da lafiya, ka san titin bai da lafiya, ka san ga mota ga mota, ka ce za ka shiga overtaking, za ka yi duk ka san wannan. Wanda ya fi kowanne haɗari, ka san al'umman musulmi za ka ɗiba a motan, kuma ga mutum ya ɗibki ƙwaya, ya sha kayan maye, ya kama hanya, ko kana jin bacci ka ce bari in je gari kaza, baccin donan fitina ne. Shi sa muna tafiya da mota da mutane, Na ji bacci kawai sai in nemi waje kawai sai in fakin, sai na yi bacci na. Muna saurin ce wani sauri, in muka mutu a hanya yaushe za mu isa? Mun gano wannan da kyau ko? Me amfanin sauri? Sauri ya haifi nawa? A sai na yi bacci na. To a wannan ba wannan wajen da muka tsaya yana da haɗari. A tafiyan ma ana jin bacci shi ya fi wannan haɗari. Kun gano wannan? Sai mu nemi waje kawai mai baccin mu kawai a huta. In ka matsa mana shi ma sunna ne. Annabi ya dawo tafiya da cikin sahabbai sun gaji, aka nemi wani waje akan hanya aka yi bacci. Shine ba kawai ne ya sace takobin annabi. Kun tuna? To sai me? Sai a nemi gindin wata bishiya mai inuwa a tura motan kawai. Wanda ba su jin bacci su dan fita su yawata, mu da muke jin bacci sai mu baccin mu kawai. Minti 10, minti 15 mutum ya watsake sai kama hanya. An gano wannan? Ai malam ga dan goro ka tauna, ni ba na tauna goro. Kaza ba na tauna, kaza ba ban yi. Saboda so nake nima in tsufa da ƙwari. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Wasani muta'ammidan liqatlihi. Fasara na biyu shine wanda ya kisan da gangar haka kawai saboda fada. Yanzu kwanakin baya fa gaddaman ƙwallo ne fa wani ya kashe wani. Anan na cikin garin Zaria fa. Kuma ka san matsala ɗaya, ba ma da wanda aka kashen ake gaddaman ba. Su biyu suke gaddama, shi ɗan ya zo siyan kaya ne, suna zaune su masu gaddama ƙofar rumfan mai sai da kayan. Sai ya sai maganin sauro ne ko menene, waɗancan suna gaddama kawai dariya ya yi. A to tambaya, bai da yancin ya dariya, kunnin shi ya ji abin dariya? Su ne suka yi laifi, da sai su yi da yaren da bai ji ba. Kawai shi kenan wancan sai ɗago kuka, uban wa kake ma dariya? Ya ce ya haƙuri. Uban wa kake ba haƙuri? A'a. To wanne zai yi? Ya ga ya taso mai ya zuga a guje, ya bi shi ya caka mai wuka a nan, ya ƙara caka mai a nan, ya caka mai a baya, bai kai ƙasa ba sai a lahira. Mun gano wannan? Ba fa da shi ake gaddaman ba. Kafin ya gama kashe wannan, ƙofan shagon da mai shagon kuwa ya watsi. So da in ya juyo ba a san waye next ba. Shikenan ya gudu ya tafi. Gaddaman ƙwallo. Shi da irin wannan jangul jangul din ya kamata a ɗauki mataki a kansu duka. Duk wanda zai je ƙwallon ya je kalla a gidansu. Yanzu ma kas kallon ƙwallo ce, to malam za ka hana mu kallon ƙwallo ne? Ga abin da wasu ku suke wawaye. Su wanda suke buga ƙwallon, ka taba ganin wani ya kashe wani? Eh, yan tim ɗin yan Manchester ko yan wane ne? Eh, ya sunan ɗayan? Madrid. Naka kenan wanda ke goyon ba. Kai malam ne wani ne tim ɗinka? Manchester. Kai fa? Tsakaninka da Allah. Kai Barcelona. Kai fa? Tsakaninka da Allah. Allah muka ce ba ƙarya yanzu. Kai fa? Manchester. Kai fa? Arsenal. Kai fa? Kai wane ne? Kai fa? Eh kai. Eh kai. Na san mutane masu gaskiya. Yanzu misali kun taɓa zagin junanku? Ba ga ku da timatiman ba? Eh. Ni abin da na ɗauka kana goyon bayan tim kaza wani abu ne kawai misali na me? Na jin daɗin zuciya da annashuwa da wani abu. To amma a ce wannan ya hana ka addini, inda matsala ya zo kenan. Wannan ya hana ka ganin mutuncin ɗan uwanka ko ya haɗa ka gaba, balantana duka ko zagi ko kisa, inda matsala yake kenan. Ka je ka kalli ƙwallo, an zo an yi gaddama, an yi musu, an ji daɗi, mutum ya wuce an zolaye shi, zan maka, to shi kenan a bar shi a nan ya wuce. Amma cewa ana ta dambe, me yasa suke dambe? Can na wuce nan wajen agwaro. Kun gano wannan da kyau ko?
Wasu Inyamurai da wasu Hausawa sun taru ma wani Inyamuri suna ta duka. Kun gano wannan? Waye masu ihu an ci su. Kaga shegiya ƙwallo, madadin Inyamuri ya taimaka ma dan uwan shi Inyamuri, a'a, wai Hausawa biyu ne da Inyamurai uku fa suka tasa wani Inyamuri da duka. Duka fa sosai, sai da aka ƙwace shi aka saka shi a mota na gudu da shi. Na tambaye shi, kai, me ke faruwa? Ya ce kawai mun ci su ne a ƙwallon ci, dama harkan ƙwallon ne, na ɗauka kuɗi ne ma. To shine na fito ne masu ihu, suka ce in bari, ban bari ba, na ƙara, shine suka biyo. Gano na kawo shi gareji Baba Kaduna, na zoke shi, na ce to sai ka koma, ya ce a'a. Duk sun fasa mai baki da hanci, dukkan shi ya yi ƙulu saboda ya sha naushi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.